In yana so ya je ya kai duk inda zai kai labari. But ni dai alhamdulillah mun ga an yi zaɓe cikin zaman lafiya, kwanciyar hankali, kuma insha Allahu ba za a samu kowane tashin hankali ba.
An ayyana ka a matsayin wanda ya samu nasara a wannan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a wannan yanki, ya kaji?
Ai godiya wa Allah kawai zan ta yi. Ina gode wa Allah kuma da mutanen Daura, Sandamu da Mai'adua da suka fito suka zaɓe ni.
Me za ka mai da hankali kan shi idan Allah ya baka nasara a babban zaɓen 2027 ɗin da ake tunkarowa?
Abin da zan mai da hankali a kai shine riƙe jama'a, ƙara tafiya da duk wanda suka tsaya takara da ni, in jawo su mu yi aiki tare don a samu ci gaba.
Matasa fa?
Ai tafiyan matasa ne ko? To dole su ne za a jawo ai.
Ba kai kaɗai kai wannan takara ba, akwai wanda kuka yi takara da shi ya ce bai gamsu da yadda aka wannan zaɓe ba, ya ce akwai kurakurai, yana so ya kamata a bi masa haƙƙinsa. Me za ka ce kan wannan?
Allah sarki, ai mun haɗu a polling unit ai. Har mun ɗauka hotuna ma, mun gaisa, mun yi komai. So ban san me yake faɗa ba, ko ban san me ka ji ba.
To kana ganin haka ya isa, ba sai an wani abu ba, kana ganin haka ya isa?
A in yana so ya je ya kai duk inda zai kai labari. But ni dai alhamdulillah mun ga an yi zaɓe cikin zaman lafiya, kwanciyar hankali, kuma insha Allahu ba za a samu kowane tashin hankali ba.
Ƙarshe, menene fatan ka ko kiran ka ga al'ummar Daura, Sandamu, Mai'adua a wannan babban zaɓe mai tahowa?
Ai mutanen Daura, Sandamu da Mai'adua, ina so su fito da yawansu a yi zaɓen nan, kuma insha Allahu mu ne za mu ci nasara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.